Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka Alhaji ke ta doka salati ba tare da ya katse kiran ba. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Cike da tausayawa Anti Mabaruka ta fitar da nata ATM card ɗin ta miƙa wa Mamma. A hankali ta ce, "PIN ɗin 1990, ki riƙe shi a wurinki don Allah. Duk lokacin da kike da uzurin amfani, ki cira a ciki. Kada ki ce a'a, Mamma." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Mamma. Anti Mabaruka ta share mata tana faɗin, "Please Mamma, ki daina kuka. Na tabbata in yaya ya gani ba zai yi farin ciki ba." Kada ku manta da cewa muna a Babban Gida kashi na 62. Mu ci gaba. Dole na yi hawaye, Mabaruka, na yi wasa da damata, me yasa bani da tunani? Yau abun da na je na nema bashi aka hana ni, sai gashi na samu daga wurin mutanen da na fi ƙyamata a rayuwata, ba tare da sun min laifin komai ba. Ina yi hasara a rayuwata ni Sugura. Kuka ne ya ci ƙarfinta, Anti Mabaruka ji ta yi kamar hajiyarta ke kukan, hakan ya sa ta matsa kusa da ita. Ba ta san time da ta yi hugging nata ba. Ya isa haka Momma, don Allah ki yi shiru, kada ki yi saɓo. Ki ɗauka hakan a rubuce take zai faru. Don Allah ki yi haƙuri. Na san kina fushi da yaya, amma ki yafe masa. Kullum cikin zancen ki yake, sai dai yana tsoron tunkarar ki ne. Hawayenta ta share tana faɗin, "Na gode Mabaruka. Allah ya miki albarka ke da mijinki, ya sa albarka cikin rayuwar aurenku. Sai na zo muku." Amin Momma, sai kin zo. Bayan fitarsu, Mamma ta ƙara ɗaga ATM card ɗin da Anti Mabaruka ta bar mata. Wasu irin zafafan hawaye na baƙin ciki da nadama ta share, kana ta fito zuwa wurin Hajja. Bayan ta bawa Hajja labarin komai, murmushi kawai irin na manya ta yi, ta ce, "Ke ce kika kasa fahimta Sugura. Tun ba yau ba nake nuna miki hanya, ba a ƙyamatar mutum saboda zuciya na ƙinsa. Ruƙayya tun ba yau ba, na san cewa mutuniyar ƙwarai ce, duba da irin yadda kike mata son ranki, ba ta taɓa yi min wani kallo na rashin ɗa'a ba, bare kuma zagi. Yanzu ya rage naki, ki san me ya kamata ki yi." Cikin wata irin murya da ke nuna zallar nadama, ta ce, "Ki haƙuri Hajja, kada ki ƙara bari na da halina, ki yi wa Ubangiji ki yafe min, na bi ki, na bi mijina, na bi Allah." Sai da Hajja ta so yin dariya, amma ta make ta ce, "Kin ga Habiba da Saudatu da kike wa kallon masu son ki, wallahi da za su samu dama, su za su fara ruguza rayuwarki. Yanzu zan baki wani aiki, daga nan za ki tabbatar da me nake faɗa miki. Abin da nake so da ke shine, ki kai musu ziyara har ita Ruƙayya ɗin, ki nuna musu buƙatar ki taimako, idan suka nuna a'a, ki ce su baki bashi to. Ina tabbatar miki kan kuɗi halin kowaccensu zai bayyana gare ki, sai ki yi taka tsantsan da rayuwarki." Da wannan shawara suka rufe wannan babi. Nan Hajja ta sake mata fuska karo na farko tun zuwanta, sosai suka yi hira kamar ba su ba. Anti Mabaruka kuwa, bayan ta koma haka ta yi ta al'ajabin yadda rayuwa ta mayar da Mumma. Tabbas duniya ba abin tinƙaho ba ce, ba kuma wurin zama ba. Idan yau kai ne, to gobe ba kai ba ne. Sosai jikinta ya sanyi. Zara's Pop. Bayan sun dawo daga school, ba su ɓata lokaci ba saboda zumuɗin wayar da suke, duk da cewa tana jin wani iri a jikinta, kamar wani baƙon al'amari na tunkararta, amma ta dake. Suna dawowa babu wadda ya yi lunch, wanka kawai suka yi suka fita don tsabar mazari. Ganin suke kamar in ba su je yanzu ba, abubuwan za su ƙare ne. Cikin shigar abaya da suka yi rolling veil a kai suka fito, Zara wacce ke riƙe da handbag nata da sauri ta juya ciki. Kuɗin ta kwaso, daga nan kuma direba ya ja motar. Sosai suka hidimta wa sabbin wayoyinsu bayan sun sayi SIM card sun yi rijista. Daga nan kai tsaye suka koma gida suna ɗan banzan mazari. Ganin har dawowarta bata ga kiran yaya Sadauki ba, ya sa ta ɗauko wayarta, ta lalumo nambarsa ta yi dialing. Five times tana kira amma shiru baya tafiya. Ta alakanta hakan ne da ko baya buƙatar distraction, but her mind did not believe with that statement. Gabanta ne ke bugawa da sauri-sauri. He should have let us know ya isa lafiya. Allah ya sa all is okay. Ta faɗa cikin ranta. Girkin da ta tashi za ta yi ma fasa shi ta yi saboda yadda gabanta ke faɗuwa. A can ɓangaren su Hajjatu ma sun kira wayarsa, amma dai amsar ɗaya ce, not reachable. Yaya Khalil ya kira ya ƙara kira, shi ma abun ya fara ɗaure kansa. Ba tare da ya sanar da kowa ba, 'cause shi ma bai san especially abun da yaya Sadaukin zai yi a Bauchi ba.
Tunda iya saninsa dai ba su da wasu ahalin a can, sai dai in aiki ne ya kai shi. Yaya Ishaq spoke. Alhamdulillah, there's a little bit progress regarding his condition, kuma yana coping yadda ya kamata, sai dai deep down his heart is suffering. How he wish ko da sau ɗaya ne ya kamata a ce ya ƙara kallonta, even once, amma tun da ƙaddara ta yi masa yankan ƙauna da ita, ya amshi hakan tare da fatan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, saboda ko kaɗan a halin yanzu baya so ya ƙara sanya iyayensa a damuwa, duk da cewa they were behind the issue. Da ba don selfishness nasu ba, da ba tabbacin zai rasa Zara. Gashi yanzu ya rasa ta, rashi na har abada, in dai ba suna da rabon ganawa ba. Haka yinin ranar ya shuɗe ba tare da kowa ya ji daga Yaya Sadauki ba. Sosai hankalinsu ya tashi, musamman Hajjati da Alhaji Baba, wanda su kaɗai suka san ya bar Abuja. To babban abin da ya gama ɗaure kawunansu bai wuce rashin samun wayarsa ba, hakan bata taɓa faruwa ba. Bai taɓa aikata wani abu kwatankwacin hakan ba, domin duk tafiyar da zai yi in ya kai masauki, yakan kira ya sanar da su. Sai a lokacin suka fara tunanin me ma ya je yi a Bauchi. Rashin mai ba su amsa ya sa suka fawwala wa Ubangiji al'amarin don ganin ya zai ƙare, tare da addu'ar Allah ya sa jikan nasu yana cikin aminci. Ko da Zara ta fahimci halin da ake ciki, sosai ta shiga wata matsananciyar damuwa har kanta ya fara ciwo. Fatanta da addu'ar ta Allah ya sa ba wani mugun abu ne ya faru da shi ba, duba da yadda gabanta ke tsananta faɗuwa tunda ta tashi daga bacci. A haka ta sa Hajjati a gaba tana kwantar musu da hankali, da Yaya Sadauki na lafiya, maybe yanayin aiki ya sa bai kira ba, su masa uzuri, ko yaya ne zuwa safiya insha Allah zai kira. Allah sarki tsofi. Da haka hankalinsu ya ɗan kwanta kaɗan. Anti Mabaruka kuwa, sosai kanta ya fara sarawa saboda damuwar da ta makalawa kanta na rashin samun wayar mijin nata. Bayan ta yi sallar magariba ta samu ta ɗan kwanta kan praying mat ɗin, cikin ranta tana nema masa kariyar Ubangiji a kowanne hali yake. Kamar an zabure ta, ta miƙe ta fito falo, ta kwanta tsawon wasu daƙiƙu, kafin daga bisani kamar mai shafin iskoki, ta kunna TV. Da yake jiya shi ya yi kallon ƙarshe a NTA, hakan ya sa tana kunnawa ta yau baya, ba tare da sanin takamaimai dalilin son ganin tashar ba, kasancewar ta mace maras son hayaniya da wargi. Sam bata damu da kutsa kanta rayuwar kowa ba, hakan ya sa bata tashi da son kallon labarai ba. Kacokam hankalinta na ga tibin har sadda suka tafi talle. Bayan wasu mintoci kuma suka dawo, kamar an ce ta gyara kwanciyarta kuwa ta ɗan zunkuɗa. Maimaicin labaran rana aka fara. Tana gani zuciyarta na tsananta bugu kamar za ta faso ƙirjinta ta fice. Bata ankara ba, haka ta ga abin da ya yi sanadiyar tashin hankalinta. Idan har bata manta ba, to babu shakka Bauchi mijin nata ya tafi. A matuƙar firgice ta tashi tsaye tana dafe saitin zuciyarta. Kafin ka ce mai wani irin jiri ya kwashe ta, nan ta faɗi ƙasa sumammiya. Yaya Khalil kuwa, tashin hankali, wai ba a sa masa date. Tun da ya shiga Facebook nasa ya fara cin karo da wasu irin post wanda kusan dukkansu are relevant to each other. A lokaci ɗaya zuciyarsa ta ƙara tsananin bugu, haka kuma ƙwaƙwalwarsa ta tsaya cak da aiki. Ba abun da yake fahimta tsawon wani lokaci, abun kamar tsafi, ƙwaƙwalwarsa ta dawo aiki. A matuƙar razane ya ce, "What?" Sai kuma ya miƙe tsaye yana ƙara zuba idanuwansa ga screen ɗin wayarsa don ƙaryata abin da idanuwansa suka hango masa. Bai kai ga cimma matsaya ba, sai ga kira daga Alhaji Babba. A matuƙar ruɗe ya ɗaga, fatansa dai Allah ya sa Alhaji Babba zai ƙaryata masa abin da ya gani ne. "Assalamu alaikum, an yini lafiya Alhajinmu?" Sallamar kawai ya amsa masa, tun daga yanayin muryarsa Yaya Khalil ya rasa gaba ɗaya hope ɗinsa. Ba tare da ya bi ta kan gaisuwar da Yaya Khalil ya masa ba, ya ce, "Kai Khalil, ina ɗan uwanka ne?" Kamar zai yi kuka ya ce, "Alhaji, ai Sadauki ya tafi Bauchi, ɗazun nan ma jirginsu ya tashi, sai dai kuma." Ba tare da ya bar Yaya Khalil ya kai ga aya ba, ya fara doka salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka Alhaji ke ta doka salati ba tare da ya katse kiran ba. A matuƙar firgice Yaya Khalil ya katse kiran, don zuwa yanzu ya yarda da abubuwan da ya gani. Tsabar yadda zuciyarsa ta gama raunana ta kuma bushe ƙayau, hawayen ma kasa zubo masa suka yi. Tunani ya fara me ya kamata ya yi yanzu, tunawa da ‘yar uwarsa ya yi, hakan ya sa ya figi motarsa sai gidan Yaya Sadaukin. Sallama yake kwaɗawa but shiru, hakan ya sa ya shige da sauri yana addu'ar Allah dai ya sa news bai kai gare ta ba. Bulb ya kunna, sai dai abin da idanunsa suka gani ya sa zuciyarsa bugawa tare da ƙara raunana.
Abin da ya faru a nan ya taɓa zuciya sosai, amma labarin bai ƙare ba. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda al'amarin zai kasance. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.